Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Lamiraj wallafar Sadiya Muhammad Lima. Ina saukowa daga matatakalar benen ɓangaren Daddy muka ci karo da Momi. Kallon sama da ƙasa ta yi min, ta ce, "Ina zuwa kuma daga ina kake?" Har ƙasa na kai ina ƙoƙarin ɓoye damuwa ta. Na ce, "Daga wurin Salim nake, na shiga wurin Daddy ne yanzu haka, kuma fadar mai martaba zan je." Kallon tuhuma ta jefe ni da shi ta ce, "Da ka faɗa min gaskiya da ya fiye maka alkhairi, domin burinku ya cika tunda ka kai ƙaran mu wurin kaka Hajja. Sun yi mana dole sai mun aminta da aurenka. Maganar da nake maka a yanzu, zuwa gobe mai martaba ya ba da dama a tafi nema maka aurenta. Saboda haka sai ka sanar da iyayen ita yarinyar." "Menene ma nawa na sanar da kai? Na san daddyn ku ya faɗa maka komai ai." Wayan cewa na yi domin wannan babban albishir ɗin da Momi ta yi min ya wanke min zuciyata daga damuwar da nake ciki. Ai kuwa rungume Momi na yi ina godiya. Muryar Mahanur na ji tana faɗin, "Congratulations, big bro." Ita ma rungumo mu ta yi har hawayen farin ciki sai da na yi. Sai da muka tsagaita sannan na ce da Mahanur ta raka ni fadar mai martaba in yi godiya. Ta ce a bari ta shirya. Hannun Khalil na ja muka nufi ɓangare na, ina ta zuba masa hira kamar zautacce, shi ko yana biye min har na sauya kaya zuwa kaftani, sai zuba kamshi nake yi. Hannunsa na kamo muka fito daidai lokacin da Daddy ke ƙoƙarin shiga motarsa. "A dawo lafiya," na ce da shi, amma sai ya bi mu da kallon banza. Sannan ya ja tsaki ya shige mota, driver ya ja. Ko a jikina domin zuciyata falfarin ciki. Ban koma cikin gida ba, a waya na kira Mahanur, ta fito cikin abaya ruwan ƙasa shar da ita kamar wata Black American saboda ita baka ce wuluk. Mukullin sabuwar motar Mom Khalil ya karɓo mana, na lula da mu saman titi. Babban store na fara tsayawa muka yi shopping wa kaka Hajiya da mai martaba, sai ice cream na Khalil da shawarman Mahanur. Muna hanya Mahanur ta duben ta ce, "Bibi, ya kamata ka haɗa mu da big sis ɗin nan domin mu san juna kafin lokaci yayi." Ya ce, "Very soon, my sister, zan haɗa ku video call insha Allah." Hira muka ci gaba da yadda shagalin bikin zai kasance har muka isa fadar. Wurin mai martaba muka fara shiga, kowanne ya zube muna kwasar gaisuwa. Shafa kaina yayi kamar kullum, fuska ɗauke da murmushi, ya ce, "Magajin sarki, Allah ya sanya wa rayuwarka albarka, Allah ya baka nasara a duk inda ka sanya gaba, a duk inda ka sa gaba. Tabbas matar mutum labarinsa. Ina fatan wannan aure da zaka yi ya zamo sanadin shigarka aljanna kai da wacce ka aura din." "Amin," muka amsa da shi har ya kammala addu'o'in. Sannan na nisa na ce, "Mai martaba, dama na zo godiya ne akan jajircewa da kai akan wannan magana. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai cike da albarka." Dukkaninmu muka ƙara amsawa da amin. Sannan na ce, dukkaninsu suka amsa da amin. Sannan ya ja numfashi ya ce, "Dama na aminta da zaɓinka, kawai bana son yin shishigi ne wa iyayenka, shi yasa na bar wuƙa da nama a hannunsu. Sai mu gode wa Allah duka, da fatan dacewa fi duniya wal akhirah." Daga nan ɓangaren kaka Hajiya babba muka nufa, nan ma sanya mana albarka ta yi da nasiha mai ratsa zuciya. Daga bisani muka isa wurin kaka Hajiya karama. Ta ce dole sai na haɗa su da Fatima a waya sun gaisa. A fakaice na fara tura mata sako kamar haka: "Idan babu damuwa, kaka Hajiya na son gaisawa da ke, zan kira video call yanzu." Shigowar saƙon ya yi daidai da isa ta gidan su Shamsiya, saboda tunda Lamir ya bar ƙofar gidanmu Ima ta kasa ta tsare, ba zan sake leƙa ƙofar gida ba har sai an kawo madarar kuɗin da ta buƙata. Yanzu ma fita ta yi, a cewar ta ba jimawa za ta yi ba. Shine na shirya a gaggauce zuwa gidan su Shamsiya neman shawara. Sai da na zauna a saman katifa na tura masa saƙon cewa babu damuwa. Jin alamar kira ya shigo, na ƙara gyara hijabi na sannan na amsa. Fuskokin mutane uku ne ya bayyana a screen ɗin: kaka Hajiya ƙarama, Mahanur da kuma Khalil. "Assalamu alaikum," shine kalmar da ya fara fitowa daga bakina. Ina zamewa daga saman katifar zuwa ƙasa domin girmamawa. "Masha Allah," shine abin da ta furta. Mahanur na kiran, "Wow, wow." Cikin nutsuwa na furta, "Barkanmu da yini, ya lokaci?" "Barka dai yar nan Fatima. Alhamdulillah, ya iyayen naki da sauran yan uwan naki, da fatan kowa lafiya?" "Lafiya kalau suke," na bata amsa ina jin kunya. Baki ta riƙe ta ce, "Ku ji min yarinya, wai kunya take ji. Ki saki jikinki, ni kakarki ce ba sarraka ba. Yo ko kin bar min mijin ne?" Cikin sigar wasa take magana. Murmushi na yi, sai Mahanur ta warcewar daga hannunta ta koma daga cikin ɗaki. Dama shi Khalil haka Allah ya yi shi.
Magana tana matuƙar yi masa wahala. Saman gado mai rumfa irin na sarauta ƙirar Indiya ta haye, sai ta yi gyaran murya ta ce, "Big sis, na yi farin cikin ganin ki gaskiya. Barakallah, big bro ya iya zaɓe. Gaskiya ne da ya ce idan ba ke ba sai rijiya. Allah ya sanya albarka ya nuna mana lokacin. Ina mai tabbatar miki insha Allah ba za ki taɓa regretin haɗa zuri'a da mu ba." Murmushi ta yi ta ce, "Na gode da kulawa sis, Allah ya bar zumunci." Daga haka ta yi shiru, sai Mahanur ke ta janta da hira har ta saki jiki, nan da nan suka saba har da exchanging ɗin number. Yanar ranar yawo muke ta yi cikin gari domin har family house ɗin su mom sai da muka nufa. Mahanur baki har kunne tana faɗa musu aure na ya kusa. Mun dawo dab da magariba, na shige masallaci, su kuma suka shige ciki domin gabatar da sallah. Kimanin ƙarfe 8 na dare duk muna saman teburin cin abinci. Wurin ya ɗauki shiru, kowa hankalinsa na kan abinci, amma banda Daddy da ke ta juya cokali ya yi zurfi cikin tunani. Mom ce ta dafa hannunsa ta ce, "Ina fata dai lafiya ko ranka ya daɗe?" Kamar jira yake ta yi tambayar, ya rufe ta da faɗa inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ya ce, "Munafukar banza, munafukar hofi, kin haɗa baki da ɗanki saboda ki nuna min iyaka ta ku. Wallahi daga ke har shi sai na ga bayan ku muddin auren nan ya tabbata." Fu ya tashi ya bar falon. Hawaye ne ya wanke fuskar Momi domin sanin halin mijin nata, ta san abu ne mai wahala ya canja ra'ayinsa haka. Mahanur ma hawaye take fitarwa ta daskare a zaune. Ni na yi ƙarfin hali na dawo kusa da su ina jijjiga bayansu. Na ce, "Don Allah Momi, ki daina zubar da hawaye a kaina. Insha Allah zan haƙura da wannan auren idan har hakan shine zai faranta zuciyarki." Hannunmu ta riƙo, sai Mahanur ta share mata hawaye, murmushi ta saki tana bin mu da kallo saboda Khalil ma kukan ya fara yi, sai ta ɗaura shi a saman cinyarta ta ce, "Allah ya yi muku albarka yarana, insha Allah ba za ku taɓa yin da na sani ba a rayuwarku. Lamir, ba na so ka sanya wa kanka wani damuwa akan abubuwan da mahaifinka ke faɗa saboda aurenka. Ina so mu ci gaba da neman zaɓin Ubangiji, mu zuba idanu har su dawo, mu ji lokacin da aka yanke na auren, sai a fara shirye-shirye kawai." Abin kada mace mai ilimi, haka take ta jan mu da hira har lokaci ya tafi, sannan muka yi sallama kowa ya nufi makwancinsa. A daren ranar kam Momi bata gane kan Daddy ba kwata-kwata, haka ta haƙura. A ɓangare na kuwa labari mai daɗi na sanar da Fatima na zuwan iyaye na a gobe, amma sai ta tayar da hankalinta saboda ta san idan sun zo za a nemi ganawa da mahaifinta ne, gashi babu damar yin hakan. Kwantar mata da hankali na yi har muka ja lokaci sosai muna soyayya. Sannan muka yi sallama akan za mu raya wannan daren wurin neman zaɓin Ubangiji. Tunda asubar fari Ima ta yi tsaye a kaina ta riƙe ƙugu tana ta faman sababi tana faɗin, "Ke dalla kira yaron nan Lamir na ji da gaske yau za a kawo min madarar kuɗin ne kamar yadda ya faɗa a jiya? Ni ba na buƙatar ganin wasu magabatansa, kuɗin kawai nake so. Sai a ɗaura muku aure a masallaci ku yi tafiyar ku kawai." Shafa addu'o'i na na yi na dube ta da kyau jikina a sanye na ce, "Ina kwana Ima, ki yi haƙuri har gari ya waye. Ki yi haƙuri har gari ya waye zan yi magana da shi. Da dai ya fi miki." Shine amsar da ta bani ta haye saman katifarta wanda tare muke kwana, sai bana kwana a ƙasa. Tunani ne kala-kala a zuciyata har bacci ya ɗauke ni akan sallaya. A ɓangaren Lamir kuwa da muka haɗu da Daddy a masallaci bai amsa gaisuwa ta ba har muka iso gida kowa ya yi gurin kwanciyarsa. Lokacin breakfast da muka fito babu Daddy har muka yi abinmu kowa da irin tunanin da yake yi. Sai shiru shiru har kusan ƙarfe 12 Daddy bai fito ba, duk hankalinmu ya tashi. A tare muka shiga da Mahanur mu duba shi, zaune yake a saman resting chair yana Zoom meeting da wasu client ɗin shi. Gefe muka zauna kusan mintuna 30 har ya kashe wayar ya ɗago yana kallon mu. Daidai lokacin da muka haɗa baki a tare muka gaishe shi, sai dai bai amsa ba illa tambayar da ya jefo mana, "Lafiya dai ko?" Mahnur ta ce, "Kalau Daddy, dama mun ga baka fito ba ne kamar kana fushi shine muka zo duba ka. Sannan maganar zuwa Zuru idan ma mantawa na yi ba yau ne kuma shiru ba maganka ba." Waro idanu ya ce, "Sannu uwata, ke ce mai tsaurin ido ko? Ya ta soke a gaba ne ki zo ki tuhume ni, to an ki zuwa Zurin, idan akwai wanda zai yi min dole sai in gan shi. Tashi ku bani guri, nonsense kawai." Sumi sumi muka sauka ƙasa kamar zan yi kuka. Mahanur kuwa kiran kaka Hajiya Karama ta yi a waya ta faɗa mata abin da ke faruwa. Kwafa ta yi ta ce ga ta nan zuwa. Layin Daddy ta kira ta yi masa cin mutunci ta uwa ta uba tare da bashi mintuna 5 kacal dukkan abin da yake yi ya shirya su bar garin. Tana katse waya ya lalubo Uncle Idris a waya ya ce ya sanar da su Shamaki maganar tafiya, abin da aka ce su sanar tun jiya shine sai a yau suka sanar. Daddy flight ya nemar musu a gaggauce suka shirya aka kama hanya. Farin ciki kamar zan taka rawa ni da Mahanur. Fatima kuwa ganin rana ta yi.
Sosai babu wani labari. Ga Ima ta hana ta sakar da maganar kuɗin da za a kawo, sai ta kira ni. Cike da farin ciki na faɗa mata suna hanya. Gama wayar muke da wuya na shaida wa Ima yadda muka yi. Shekeke ta kalle ni ta ce, "Allah ya kawo dukiya ta lafiya." Zama na yi kusa da ita. Na ce, "Yanzu Ima, kina nufin ke za ki ba da aure na babu shawara da 'yan uwanki ko kuma 'yan uwan kaka?" Kunne na ta riƙe ta ce, "A'a, ni da malalacin ubanki za mu ba da auren, ja'irar banza kawai, ana saya miki mutunci kina botsewa, me aka yi aka yi wasu dangin banza wanda ba su san ciwon kanki ba? Tunda na haife ki kin taba ji ko ganin wani dangi nawa ko na ubanki ya baki kyautar pant ko kuma abin da za mu amfana da shi?" Tashi na yi kawai na tafi gidan su Shamsiya don mu yi shawara. Abinka da manyan mutane, sai muka aje za mu ba da odar a yi mana snacks. Za mu siyo kaji guda biyar a gyara su a yi pepper chicken, sai kuma drinks da ruwa. Daki daki na rubuta komai, na yi shiru saboda babu sauran kuɗi a account ɗina. Dariya Shamsiya ta yi min ta ce, "Ke kan Fatima, menene amfanin zaman tare? Allah ƙara rufa mana asiri kawai." Kasuwa muka nufa aka sayi komai. Muka dawo da shi nan gidansu, sai na sake yin waya da Lamir, ya ce sun isa Sokoto, amma suna iya kaiwa magariba ba su shigo gari ba, duba da yanayin hanya babu kyau. Sai dai gidan mai martaba Sarkin Zuru za su yi masauki, sai zuwa da safe za su iso gidanmu. Yadda kakajiya karama ta sanar da mu kenan lokacin da suka yi waya da Daɗi, domin komomi yana fushi da ita ballanta namu. A gidan su Shamsiya na yini har yamma, ba dan na so ba, dole na koma gida saboda kiran da Ima take yi min ya fa ƙirga, tana son gani na. Kayan na bari a wurin Shamsiya na dawo gida. Ta sani ta yi a gaba da zagi tana faɗin, "Wai ke mutanen nan daga sai suke za su zo yau kuwa? Ki sanar da shi idan ba a kawo miliyoyin kuɗin nan ba, babu ke babu shi har abada." Ban amsa mata ba, na kama hanya zan shige ɗaki, ta fisgon ta ce, "Fatima, ki kiyaye ni, wallahi Allah zan miki mummunar illa akan yaron nan. Gida dai gashi na iyaye na ne, sai wanda na so shine zai zauna a ciki. Saboda haka ki fita ki bar min gidan nan, kada ki dawo sai sun iso. Kuma idan kin tabbatar da kuɗi na jimilla, sannan zan ga kafarki a gidan nan." Hawaye ne suka wanke min fuska, na share kawai na juya ina tafiya, ban san inda zan nufa ba. Dab da magariba su Daɗi suka iso fadar mai martaba Sarkin Zuru. Walima mai kyau aka shirya musu da abincin gargajiya da na zamani. An ci an sha an yi madalla, sannan Daɗi ya gyara murya ya ce, "Ran mai martaba sarki ya daɗe, kamar yadda mai martaba ya sanar da kai kafin zuwan mu, magana ce na neman auren ɗan wuri na Lamir. To yanzu ina ga za mu aje sai gobe da safe mu shiga wurinsu. Daga nan ba sai mun dawo nan ba, za mu kama hanya duba da yanayin da ake ciki, hanya babu kyau." Shamaki ya ce, "Wannan shawara ce mai kyau." Ana hirar Daɗi ya silale ya bar gidan, a cewarsa zai gana da wani abokinsa. Bai zame ko'ina ba sai ƙofar gidan baban Fatima. Kiransa ya yi a waya, ba a jima ba ya fito da fara'arsa suka koma falon gidan. Gaisawa suka sake yi, sai baba ya gyara zama ya ce, "Alhaji, yau dai Allah ya nufa za mu ga juna, sai dai kawai a waya. Sanda zuwa kaji, gaskiya da farko ban yi niyyar saka kaina cikin lamarin auren Fatima ba, domin na jima da yafe wa uwarta su, ban da wani alaka da su, amma yadda kai ta bibiya na da maganar aurenta da kake son yi da kuma ganin ka manyanta, ka san ciwon kanka, shi yasa na aminta. Ba na son komi daga wurinka sai sadaki, a ɗaura aure kawai a babban masallaci, ka tafi da kayarka, amma da sharaɗi dole ka zo da waliyanka. Ko mutane uku ne wanda za a yi komai a gabansu." Jinjina maganar Daɗi yayi ya ce, "Shikenan Malam Muniru, na aminta da sharuɗanka, sannan da shiri na nazo kamar yadda ka buƙata, amma fa ni kaɗai ne, ban zo da kowa ba." Murmushi baba yayi ya ce, "Baka shirya neman auren ba kenan Alhaji, saboda gaskiya ba zan ɗauki ‘ya'yan damƙa maka babu wani naka ba, tunda ba sayar da ita zan yi ba. Ko yanzu da ka ga na aminta ba tare da jin ta bakinta ba, kawai dan kwanaki sun zo ban san ko kai ba ne ko kuma wani ne, na ƙi saurarenta saboda na yafe ta. Yanzu zan baka sati 1 zuwa 2 ka dawo min da shaƙiƙanka mutane guda uku. Na yi alƙawarin zan ɗaura muku aure kai da ita, kuma ka tafi da ita a ranar." Daɗi ji yayi kamar yayi kuka saboda ba haka ya so ba. Tun lokacin da Uncle Idris ya gama bincikensa, a nan ya samu labarin yanayin zaman da ake yi tsakanin iyayen Fatima. Shine ya so yin amfani da wannan damar ta gefen Ima kuwa. Shine ya so yin amfani da wannan dama ta gefen Ima ko zai cimma burinsa, amma hakan ya gagara saboda an kasa samo masa lambar Ima sai na baban Fatima. Ranar da ya fara yi masa maganar Fatima, babu irin cin mutuncin da baban Fatima bai yi masa ba, amma sai ya canja salo ta hanyar aika masa da kuɗaɗe har gida ta hanyar abokin hulɗarsa da ke zama a nan Zurin.
Nan ma babu nasara, bai amshi ko sisin kwabo nasa ba, dole ya canja salon zuwa neman auren. Gajiya da nacinsa baba yayi ya haƙura har ya ce ya zo ɗin. Yana tuƙi da tunane-tunane kala-kala, ji yake yi kamar a gobe ya kawo su Waziri a matsayin magabatansa a ɗaura auren, kowa ma ya huta. A ɓangaren Fatima kuwa, gajiya na yi da tafiya na koma gidan su Shamsiya, lokacin har ta fice daga gidan. Makullin ɗakin na karɓa a wurin kaka na shige na yi kwanciya ta har yamma likis lokacin da ta dawo. Fayyace mata yadda muka yi da Ima na yi, shiru ta yi na lokaci, daga bisani ta ce, "Wannan ai ba abin damuwa ba ne, ina ce shi Lamir ɗin ya aminta da sharuɗanta, shi yasa ya turo magabatan nasa, babu ruwanki a cikin zancen nan, iyaka idanu zaki zuba musu, idan har yana son ki da gaske zai biya wa Ima bukatunta, idan kuma dama yaudara ce to halinsa zai bayyana." Hakika raina ya ɓaci da kalamanta, amma na yi shiru kawai, sai ma na shiga Instagram ina ta kallace-kallace har aka kira sallar magariba muka nufi wurin alwala. A gidan na kwana saboda aikin da za mu yi da safe na tarbar su Daɗi. Muntari ya zo, saboda haka shi muka sakarwa aikin kajin, mu kuma muka kula da yin fried rice ɗin da za mu yi. Zuwa ƙarfe 10 na safe komai ya kammala, ni ban damu da kiran wayar da Ima ta dame ni da shi ba saboda na san kwanan zancen. Sai da muka shirya komai a Wamas sannan na sheƙa wanka na muka nufi gidanmu. A tsakar gidanmu da aka shafe tas da siminti, Gwaggwalami da Maman Hafsa sai makociyarmu ne a zaune suna hirar ta duniya. Muna sallama Maman Hafsa ta rangada guda tana faɗin, "Ga amarya ta iso." Cikin jin kunya muka gaisa muka yau ɗakin Ima. Sun sha ankon dan ƙararren leshi da ƙawayenta biyu 'yan duniya sun baje a saman katifa sai hirarsa suke yi irin na 'yan duniya. Cikin su Ima ta saka ni gaba da maganar kuɗi, ce mata kawai na yi za su shigo da safen nan. Gidan Mama Hafsa na haɗa kan su Hibba muka koma saboda gidanmu ɗaki ɗaya ne babu wurin zama. Shiru-shiru har 12 na rana babu wani labari, sai ma zuwa Gwaggwalami ta yi tana tambaya ta ko lafiya ba su shigo ba har lokacin. In kira Lamir mu ji ko gidan babana suka wuce. Kiran Lamir na yi, ya ce in bari zai sake kira, bari ya bincika. Dadi kam da suka tashi da safe ya kafe lambar iyayen Fatima ba sa shiga, sannan kuma ya taho da waya na balle ya tambaye ni. Sai aka ajiye magana akan za su wuce, idan an gano daga baya mai martaba Sarkin Zuru sai ya tura mutane a nema min auren. Saboda tsabar mugunta sai ya tura wa Uncle Idris tako kamar haka: "Ina so ka kashe wayarka har sai mun isa gida sannan ka buɗe. Su tsofaffin nan ka san yadda za ka yi ka saka nasa a flight mode tunda ba za su gane me ke faruwa ba." Daɗi kamar zai kashe Uncle Idrisu domin yana ganin wannan wata dama ce da zai samu biyan bukatarsa a sauƙaƙe. Tun ƙarfe 9 na safe suka bar garin Zuru zuwa Sokoto, ƙarfe 11:30 suna zaune a cikin jirgi. Mahanur na sama da maganar ta ce bari ta kira kaka Hajiya a ji daga wurinta domin mai martaba a irin wannan lokaci yana fada baya samun ɗaga waya sai dai idan dama akwai appointment ne. Kaka Hajiya ta ce a bari ta kira a ji, amma duk layin wanda ta kira a kashe baya shiga. A fusace ta tara ɗan aike zuwa fadar mai martaba tana son ganawa da shi. Safa da Marwa take yi a tsakiyar katafaren falonta wanda ya sha ado irin nasu na sarauta. Jim kaɗan ɗan aiken ya dawo da izini daga mai martaba ta je, babu wani bako a tare da shi. Babban hijabi ta zira da niƙabi ta bi hanyar baya wanda zai sada ta da fadar saboda ɓacin ran da take ɗauke da shi ba ta buƙatar gaisawa da kowa a wannan yanayi. Da sallama ta isa, ya bawa duk fadawan da ke wurin dama su bashi wuri. Ganin sun watse ne ta nemi wuri a saman ɗaya daga cikin kujerun fadar ta zauna. Ta ce, "Barka da warhaka mai martaba, da fatan na same ka cikin aminci. Na zo da magana ne akan matafiyan nan, saboda Allah babu wani labari tun da suka tafi, ni dai ban yarda da ɗan nan ba." Dama haka take kiran Daɗi saboda shine ɗan fari, ba ta kiran sunansa. Ta ce dama can ba son auren yake yi ba. Kila akwai wata makarkashiya da ya shirya. Numfasawa mai martaba ya ce, "Ni ma dai na kasa gane inda lamarin nan ya dosa, saboda tun jiya da daddare da muka gaisa da su suka sanar da ni gasa a fadar mai martaba an musu tarba ta musamman, zuwa da safe za su shiga wurin iyayen yarinyar, sai ba a sake samun su a waya ba. Amma na yi magana da shi mai martaba ya sanar da ni wai an samu akasi ne, suna hanyar dawowa yanzu." Taɓe baki ta yi ta ce, "Dama na san za a yi haka, ashe har yanzu ɗan nan bai sauya hali ba, mutum da mugun zuciya. Ka gafarce ni mijina, amma ina so na yanke hukunci wanda bana so ka dakatar da ni." Ya ce, "Allah dai ya dawo da su lafiya, bana so kina ɗaga hankalinki akan wannan maganar, idan Allah ya nufa matarsa ce babu mai canja hakan." Ta ce, "Duk da haka dai ka gafarce ni, idan sun iso a sallami su Shamaki, amma shi ya zo ina son ganinsa." Kai ya gyaɗa mata sannan ta miƙe ta ce, "Na barka cikin amincin Ubangiji." Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu, muradin zuciya na YouTube.
Sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi